Da aka fara a yanzu. Na bincika shin an fara registration ko ba a fara ba. In an fara, a ina aka tsaya? Sannan na saurara na ji wani alkawarori aka yi a wurin, wanda a zaman mu a nan gwamnoni sun ba da alkawari da sauran jagorori. Waɗannan ababe na rubuta su, insha Allah ta'ala zan gaya masa. Duk abin da aka fuskanta na ƙalubale, insha Allah ta'ala ce a isar da cewa yana cikin wannan project din. So duk abin da ya zama ya gagara, to a gaya masa, insha Allah ta'ala zai yi ƙoƙari ya ga an magance matsala. Tun daga mataki na registration zuwa ga mataki na fara karatu da duk abin da ya kama da wannan. So da haka ya ce a matsayinsa na shugaban kasa, position ɗinsa da manufarsa akan wannan aiki ya wuce ya zo ya ce ga abin da shugaban kasa ya bayar. Sai dai na ce duk abin da aka samu na ƙalubale, to a gaya masa a matsayinsa na shugaba wanda yake ba wa harkar ilimi muhimmanci, insha Allah ta'ala zai ga an magance. Sannan na biyu, a matsayinsa na Muhammadu Buhari, musulmi ba shugaban kasa ba, ya ce kuma akwai Gudumawa a matsayinsa na musulmi ba shugaban kasa ba.
Waye wannan? Waye nan? Malam Yusuf. Malam Yusuf, ka danne ni.
A duk inda ya umurce ni na wakilce shi, zai ce kada a faɗa a cikin jama'a. Zan gaya wa shugaba, idan shi ya ga dama zai gaya muku, amma ni ba za a ji a baki na ba, don ba zan iya tara umarni da aka yi ba.
Allahu akbar malam.
Idan na gaya wa shugaba ko kuma na karɓo saƙon na miƙa masa, to shugaba yana da ikon shi ya sanar, bai shafe ni ba. Amma ni dai ba a bani damar na faɗa a cikin jama'a ba, an dai ce na gaya wa shugabanni.
Ƙara ma lafiya
Ta gaba, shugaban ƙasa ya ce matsayin da Allah ya kai shi dalilin ilimi ne, don haka ya san menene darajar ilimi, kuma ilimi kusan shi ya 'yanta shi ya kai matakin da Allah ta'ala ya kai shi a yanzu. Don haka babu wani abin da za a sa a gaba na ilimi da zai wasa da shi. Ina tunawa ranar 1 ga watan Nuwamba shekara ta 2019 mun raka shi Riyadh a ƙasar Saudi Arabia. Idan zan tuna, a cikin tafiya din akwai gwamnan jihar Katsina yana zaune a nan, akwai gwamna na Borno State da kuma gwamna na Kebbi, shi ma yana zaune a nan wurin. Muna tare da waɗannan gwamnoni guda uku da shi, sai babu wani labari. Ya ce lokacin yana makaranta, yana yaro ƙarami maraya, mahaifinsa ya rasu. Yana da ƙoƙari a makaranta amma baya son ya je makarantar. Sai malamin makaranta ya kai ƙaransa wurin sarkin Daura a na wancan lokaci din. Sai ce ga ɗalibin nan mai ƙoƙari ne amma baya son zuwa. Ya ce sai sarki ya yi umarni da aje a ce a zo da shi tare da mahaifiyarsa. Me ke faruwa? Sai mahaifiyarsa ta ɗauke shi ta zo fada, ga sarki, ga malam, ga shi a zaune, ga mahaifiyarsa. Sai malami ya mai da bayani cewa ga shi dai ɗalibi ne mai ƙoƙari amma baya so ya zo makaranta. Sai buɗan bakin sarki sai ya ce mai mahaifiyarsa, Allah ya ji kanta, me yasa baya son zuwa makaranta? Cida buɗan bakinta sai ta ce ni shi yasa na fi son daban a cire shi a makarantar boko a kai shi can gabar ya haddan Qur'ani kawai, ni ya fi mini, ba na so yi karatu. Sai shi sarki na lokacin ya ce a'a, ai a nan yana karatun addini, a nan faɗi yana zuwa yi karatu, sannan kuma yana zuwa boko. Muna sha'awan ya yi duka biyu, ya yi karatun addini kuma ya yi karatu na zamani din. Idan ya yi guda biyu, muna tsammanin Allah zai ba shi dama da zai ba wa al'umma gudumawa fiye da idan bai yi duka biyun ba. Yana faɗan wannan magana take sarki shikenan sai mahaifinsa ta haƙura. Sai ya ce to daga yau kar ka ƙara yin fashin zuwa makaranta. Sai ya ce kaga irin dattaku a lokacin sarakunan sun ɗauke mu duka 'ya'ya. Wannan ya sa mahaifinsa ya rasu, ya ce amma bai ji maraici ba, saboda da malaman makaranta da sarakuna ya ce ba sa bambance mu da 'ya'yan cikinsu. Ya ce to wannan maganar da sarki ya yi ita ta kuɓutar da shi cikin taimakon Allah, ya zauna a wurin yana karatun Ƙur'ani, yana zuwa karatu na zamani. Sai ce to mutumin da bai da mahaifi, sarkin garinsa ya sa ido a kansa, malamansa tun daga firamare suka riƙe shi a matsayin ɗa, suka kula da shi, kuma aka sa ya yi karatu guda biyu, ya ce me yasa zai samu damar da zai taimaki al'umma ko ba zai yi ba?